Tun bayan ɓullar bidiyoyi da hotuna na matar Salim Goje da ta sake a kafafen sada zumunta, an samu ɓullowar mata waɗanda suke harkar social media, masu TikTok da sauran kafafen sada zumunta, suna ƙoƙarin bayyana ra'ayinsu da shawarwari zuwa ga wannan mata ta Salim Goje. Mai kallo da sauraro, a yanzu wasu bidiyoyin mata ne guda biyu wanda suka ba da shawara mai kyau wanda ya ja hankali na ga dacewar ɗauko shi in kawo muku domin mu ƙaru, kuma hakan ya zamo darasi ga 'yan baya.
Wacce ta fara casting mijinta a social media tana ina yanzu? Wadda ta fara kawo wannan salon ka tona mijinka asiri a social media tana ina? Ba sun shirya da mijinta sun ɗinke ba? To aure kenan fa. Duk abin da kai wa abokin zamanka, wallahi in dai tona masa asiri kai, sai kayi nadama. Yanzu common kai ƙara fa, ka je gidanku kai ƙarar mijinka ka tona masa asiri. Duk abin da yake maka faɗa, ba nadama kake yi ba? Talk less of ki ɗauko ki kawo social media, dubbannan mutane, miliyoyin mutane su gani. Haba. Matarka da ta san sirrinka, ta san komai da komai naka, ita za ta rufa maka asiri. Yanzu ita ce take casting ɗinka kowa da kowa ya gani. Reputation ɗinka ya zube, komai da komai naka da ka daɗe kana ginawa ya zo ya rushe lokaci ɗaya. Wallahi mata, mu ringa adalci. Babu alkhairi a tona wani asiri, babu shi. Duk wanda ya rufa ɗan uwansa asiri, Allah yana rufa masa. Wanne kalan misunderstanding ne mata da miji ba sa samu? Wanne kalan tashin hankali ne mata da miji ba a yi, a yi kamar za a rabu kuma a zo a shirya? Sai kuma ki ɗauko ki kawo social media, ki casting ɗin shi, ki nuna komai da komai. Abin da wani bai sani ba, ke kin ɗauko kin sanar da shi. Shi dama namiji yana da gwani ne? Namiji duk ɗokin da ya kai a kanki, duk rawar ƙafarsa a kanki, ba sai ya nuna miki iyakarki ba. Shi yasa ake cewa duniya rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. Haka fa rayuwar take. To sai ki kasa karɓa, ki lalata komai, ki tona muku asiri, sirrinku ki kawo social media. Biye-biyen mata a wannan zamanin sai wanda Allah ya kare. Wallahi ba mai kuɗi ba, ba talaka ba. Idan za ki tara mata 100 ki tambaye su matsalar su, wallahi 85 zuwa 90 matsala ce ta mata. Biye-biyen mata. Dole fa sai mun karɓi wannan ƙaddarar, mun yi haƙuri. Jarabawar namiji mace, jarabawar mace namiji ne. Kuma maza suna da son mata, ba abin da namiji yake so a duniya irin mace. So in kin ga mijinki baya biye-biyen mata, wallahi ba shi da kuɗi ne ko kuma yana da tsananin tsoron Allah. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Matan auren da suke ta tuttura, suke ta tura kaza, suke ta maganganu. Ku fito ku faɗa wa kanku gaskiya. Wallahi kowa mata sani, in ji zaki binciki wayar mijinki, waɗannan ƙananan ƙananan abubuwan wallahi sai kin gansu. Ba abin da ba za ki gani ba. Kun manta akwai maza masu tura tsiraicin su ma. Wanda suke Wives Connect, ai sun san me nake nufi. Akwai wadda ta turo mana abu ne forwarding ɗin shi a group. To don Allah da Annabi a ringa kai zuciya nesa, a ringa haƙuri, mu ringa yi wa junan mu adalci, mu ringa rufa ƴan uwan mata asiri. A lot is happening, wallahi tallahi, a lot is happening. Kawai wanda aka sani shi aka sani. Sai dai Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wannan wayar ta zama masifa, ta zama bala'i. Wallahi mu ringa sanin me muke aikatawa a cikin wayoyinmu, wallahi mu ji tsoron Allah. Allah Ubangiji ya kyauta. Allah ya rufa asiri.
Salamu alaikum jama'a, ina ma kowa fatan alheri. Tun da nake a rayuwata ban taɓa kafa Salim ba, ban taɓa kafa matan Salim ba ko wani Salim. Amma yau zan kafa ta, zan kafa matan, zan kafa Salim. Kuma ɗayan ne ba zan kafa ba, saboda ba ni da hurumi da ita. Ke kishiyan yarinyar nan, lokacin da za a yarinyar nan ƙaramin yarinya ce. Kina kallon Shafa ƙaramin yarinya ce, amma ilimin manya ne a ƙwaƙwalwanta. Ita ta yi auren soyayya ne, ba auren kuɗi ba ne. Ta yi auren soyayya, ba auren kuɗi ba ne. Idan na gama magana sai ku ce saboda ita 'yar gembu ne, kaza kaza. Inda ba ta yi daidai ba, zan ce ba ta yi daidai ba. Tabbas sai na faɗa ba ta yi daidai ba. Amma ku san da cewa yarinyar nan ta yi ƙoƙari. Lokacin da za a mata kishiya, aka gaya mata za a mata kishiya. Babu macen da za a ce za a mata kishiya bata ji a zuciyanta ba, bata ji kishi ba. Duk da dai ta yi haƙuri, aka kawo mata Hafsat ɗin nan, ta karɓe ta hannu bibbiyu, zuciya ɗaya suka zauna. Amma ita Hafsat ta juya baya, tana binta a baya da ƙananan maganganu, da ƙananan maganganu. Idan kina samun damuwa da mijinki, kar ki sa kishiyanki a ciki. Saboda maybe she is even innocent. Me Shafa ta sani, yarinya ƙarama?
Me Shafa ta sani? Ko kun ga ita ta huje kunnenta daga sama har ƙasa ne? Kun gani? Kun gani? Duk macen da kika ga ta huje kunne daga nan har ta juya nan, ku sa ta under question mark. Na ɗaya, mu 'yan Gembu ba ma shaye-shaye, ba mu da munafurci, sa'annan muna da iya riƙe miji. In dai maganan miji ne, muna da iya riƙe miji. Ki zo gidan 'yar Gembu ta karɓe ki hannu bibbiyu, zuciya ɗaya, ba za ki nasu ku zauna da ita ba. Amma kika sa kishi a gaba da munafurci a gaba da kinibibi, saboda a ga dai yarinyar nan ta bar mijinta, yarinya ƙarama ta bar mijinta. Gashi na yanzu ana ta zagin mijinta a banza, ita ma ana zaginta a banza saboda ke. Lokacin da kike biye-biyen mijinta, kina yawo kina bin mijinta, ki je nan ki bi mijinta, ki je nan ki bi mijinta, wa ya hana ki? Wa ya hana ki? Da yanzu mijin ana bin mijin ɗin kuma ba kya so a bi mijin ɗin. Idan kika yi laifi aka kama ki da laifi, sai ki ga laifin Shafa. In kika yi laifi aka kama ki da laifi, sai ki ga laifin Shafa. To gashi in ma abokanai ne maza, in ma ƙawaye ne mata, sun kai ki sun baro ki. Ki ji tsoron Allah a aurenki na biyu. Ki ji tsoron Allah. Kuma in kika dawo kuma sai ki ji tsoron Allah, ki nasu ku zauna lafiya. Shafa'atun nan inda za ta je duka, Hafsat kina bayanta, kina bayan mijinta, saboda mai ta sake miki. Inda bata sake miki ba, kina wannan gidan, babu inda zaki bara ki taka ki bi ta a baya ba. Amma ta sake miki, duk abin da za ta yi tana sa ki a ciki. Ku ji tsoron Allah wallahi. Ku ji tsoron Allah. Mu ba abin da muka sani, ba mu san boka ba, ba mu san sirri ba, ba mu san sihiri ba. Sihiri ake cewa ko? Ba mu san sihiri ba, ba mu san komai ba in banda Allah nan, ba abin da muka sani. Sa'an nan kuma ladabi da biyayya da tarbiyyan da aka bamu a gida shi muke amfani da shi. Da zaki tashi ki ce wai ba ta da tarbiyya. Wallahi kin ga dai tarbiyya a nan ko? Inda ba ta da tarbiyya ko? Inda ba ta da tarbiyya, mijinta, ai mijinta ma ba zai sake ta ko? To da shike kina da tarbiyya, ai kin ga dai tarbiyya a ƙwaryanki.
Gani ba Fulatanin da bai da tarbiyya, bai da kunya.
Kin taba ganin Fulanin da ba su da tarbiyya, ba su da kunya? Kin taba gani? Kin taba gani? Rashin kunya ga baki ɗaya ya nuna ma a jikinki. Ban taba sani wai kina da irin wannan, menene ake cewa, huje kunne ko? Hujin kunne daga sama har ƙasa, yarinya. Habba. A sai dama hijabi take sawa, ba mu san abin da ke ciki ba. Ki ji tsoron Allah wallahi, ki ji tsoron Allah. Daga Yola, Jalingo, Gembu, Gombe, wallahi tallahi Allah ya bamu tarbiyya wanda muka tashi muka ga iyayenmu suna da tarbiyya. Mu dama mata hudu hudu ake yi a Gembu, mata hudu hudu ake yi a Jalingo, haka ma kazalika Gombe. Shi yasa ko in mun yi aure ko muna danne zuciyarmu mu zauna. In ba don yarinyar nan ta danne zuciyanta, kin ma isa ma ki zo gidanta? Kyakkyawan yarinya, doguwa, fara, banda ma hakan ma ga tarbiyya, ga ilimin boko da addini, duka Allah ya haɗa mata. Kiyaye wasa da ita?
Kin san ma me yake faruwa, sister? Na ga har da Hadiza Gabon ma ta shiga masa abu.
Wai me ya haɗa ta? Ita kuma?
Ta yi involving nata, ita Hafsat din ta yi.
Hafsat din ne ta yi involving din Hadiza Gabon. Kin ji ko? Ki ji tsoron Allah, Hafsat. Wallahi ki sani akwai mutuwa. Ki sani akwai mutuwa. Kina sharri kala kala kike ma yarinyar nan da mijinta da kuma mutanen da suke kewayensu. Sharri kala kala kike musu, kuma Allah ya fi ki.
Ta mishi sharri wai yana neman Hadiza Gabon har da wata matan aure.
Tsakani da Allah, ina ma mijin Shafa, ina Hadiza Gabon? An gaya muku Hadiza Gabon ita wasa ne? Ku ji tsoron Allah wallahi, ku ji tsoron Allah. Mu dai muna da tarbiyya, duk abun da za ku ce ku faɗa. Mu in dai daga Gembu zuwa Yola, Jalingo, Gombe, wallahi ba a cire mu cikin mata masu tarbiyya da ladabi da biyayya ba. Ba a cire mu ciki ba. Da kunya, muna da kunya. Wallahi muna da kunya. Shafan nan bata taba ta fita ta yi magana ba. Sai write up da take yi kwanan nan, abu ya ishe ta ne ma ta fara yi. Ku ji tsoron Allah.
Yarinyan da bata magana, jama'a, yarinyan da bata magana, ko kin yi mata haka a ido ba ta mata ce haka ba. Abun ma kin san yana bani dariya, wai a ce yar yarinya daga Gembu wai a mata kishiya, sa'annan kuma ta karɓi kishiyan hannu biyu, kuma ana zaune lafiya, babu saki, babu tono-tonen asiri, babu komai, ana zaune very smooth. Wai kishiyan ne za ta daga hankali? Yar Gembu ba ta daga hankali ba.
Bata kyauta wa Shafa ba.
Baki kyauta ba. Ki roƙe ta ta yafe miki. In mijinki zai dawo da ke, ya dawo da ke. In kuma wani aure zaki yi a gaba, shi ke da. Oho, kin dai ji yawwa.